بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 18, kuma muna cikin Suratul Ma'ida. 17 yau nawa gane azumi na nawa ne ta yau za mu yi majalisi na 17, kuma muna cikin Suratul Ma'ida. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 67, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 68, inda Ubangiji ta ke cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Ubangiji ta ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ba kwa kan kowane abu na addini, hatta tuqimu Taurata, har sai kun tsaida attaura, ma'ana kun yi aiki da ita, wal injila, sai kun yi aiki da injila da aka saukar wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, da abun da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku shine Alqur'ani. Har sai kun yi aiki da attaura da injila da Alqur'ani kafin ya zama kuna kan addini. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika, da yawa daga cikin su abun da aka saukar musu daga wajen Ubangijinka shine Alqur'ani yana ƙara musu ɗuguyanan girman kai ne wa kufran da kafirci, ba sa imani. Wala ta'sa alal qaumil kafirin, kar ka damu da mutane kafurai, kafircin su ba zai shafe ka ba. Anan Ubangiji ta'ala yana kiran Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara. Yahudawa su yi aiki da attaura, inda sun yi aiki da ita to za su yi imani da Alkur'ani kuma za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nasara su yi aiki da injila, idan sun yi aiki da injila to tabbas za su yi imani da Alkur'ani kuma za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ba su yi aiki da wa'annan littattafan ba to ba sa akan komai na addini. Saboda haka Yahudu kar su yi tamanin wai suna addini don ba su yi aiki da attaura ba. Nasara ma kar su yi tamanin suna kan addini don ba su yi amfani da injila ba, ba sa aiki da ita. A cikin Suratul Juma'a Ubangiji ta ce masalul ladina hummilu Taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ta'ala ce misalin waɗanda aka ɗora musu yin aiki da attaura su ne Yahudu, sannan sai ba su yi aiki da ita ba, kamar jaki ne a ɗora masa kayan littattafai, ka san dai bai san me yake ciki ba. To haka su ma suke, attaura ba ta amfane su ba tunda ba su yi aiki da abin da ke ciki ba. Wato ko da kana da ilimi, idan ba ka yi aiki da shi ba to da shi da jahilci babu bambanci. Wa mal ilmu illa al'amalu bihi, ba abun ba komai ba ne ilimi face aiki da shi. So da haka ko in dai ka sani ba ka yi aiki da shi ba to suna abin da kai jahilci kamar ma wanda bai sani ba ne. Ubangiji ta'ala ya ce wannan shine misalin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, kuma Allah ta'ala baya shiryar da mutane azzalumai. Duk wanda bai aiki da attaura ba an kwatanta shi da jaki. Haka nan wanda baya aiki da Alƙur'ani, ko da ya san Alƙur'anin, kamar dabba ce aka ɗora mata kayan littattafai bata san me yake ciki ba. Saboda haka aiki da shi ɗin shine babban makasudi da shi aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka yi aiki da shi ba to bai amfane ka ba. Allah ta'ala ya ce ai su kan ma Yahudawa da yawansu da Nasara, Ƙur'ani yana ƙara musu girman kai ne da kafirci maimakon imani.
Maimako idan an saukar da Alƙur'ani su yi imani, su ƙara imani, su ji tsoron Allah, sai ya zama na kawai yana ƙara musu kafurci ne, yana ƙara musu ɗagawa da girman kai. To shine Ubangiji ta'ala yake faɗa cikin Suratul Isra, ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu al-kafirina illa khasara wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ta'ala ce muna saukar da Alqur'ani wanda waraka ne da rahama ga muminai, amma baya ƙara wa kafurai komai sai asara. Abin da ke ƙara wa azzalumai wanda ba sa aiki da shi, to yana ƙara musu asara ne, su kan ba sa ainihin wato cin riba abin da ke cikin Alƙur'ani. Saɓanin muminai kuma duk lokacin da aka saukar da Alƙur'ani ko aka karanta musu, to imanin su ƙaruwa yake, kamar yadda Allah ta'ala faɗa cikin Suratul Anfal: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Muminai idan aka ambaci Allah, to zukatansu wato sukan tsorita saboda kurjinin Allah da ya mamaye zukatansu. In an karanta musu ayan Alƙur'ani sai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a cikin Suratul Tauba Ubangiji ta'ala ya ce wa iza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hazihi imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan aka saukar da sura na Alƙur'ani sai ka ji munafukai suna cewa, suna gaya wa junansu, wai waye ya ƙara imani? Kai yanzu ka ƙara imani? Yanzu kai imaninka ya ƙaru? Allah ta'ala ya ce amma mumine waɗanda suka yi imani kam suran ta ƙara musu imani kuma suna murna da saukanta. Saboda haka kenan duk wanda Alƙur'ani baya masa tasiri a zuciyansa, to lalle akwai alaman taɓewa a tare da shi. In dai mumini ne, Alƙur'ani zai masa tasiri a zuciyansa. Allah ta'ala ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Da Qur'ani nan za a saukar wa dutse ne, da zai kece dutsen, dutsen ya kekkece saboda tawazu ga Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani zai ratsa shi. To ya kamata Qur'ani ya zama yana ratsa ainihin zukatanmu. Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda baya son shiriya ko zuciyansa ta ƙeƙashe, to Allah baya shiryar da shi akan wato abun da yake na gaskiya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala yana rarrashin manzo Allah sama, yana cewa fala ta'sa alal qaumil kafirin, kar ka damu da mutane kafirai, ma'ana kafircin su ba zai shafe ka ba, tunda ka riga ka isar da saƙon, ka sauke wajibinka. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Babu wani abu da yake kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai isar da manzonci isarwa mabayyani. Idan ya isar shikenan ya sauke wajibinsa, ladansa ya cika a wajen Allah subhanahu wataala. Wanda ya kafurce to kafurcinsa yana kansa ne, bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka nan mai wa'azi, in ka yi wa'azi ka isar da saƙo, to ladanka ya tabbata a wajen Allah ta'ala, sawa'un masu sauraro sun yi aiki da shi ko ba su yi ba. Idan ma mutum ya kangare, to kangarewan a kansa yake, baya kan wanda ya da'awa zuwa ga gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina amanu, tabbas waɗanda suka yi imani, wallazina hadu da Yahudawa, wasabi'una da Sabi'awa, wasu jama'a ne a cikin Yahudu masu bautan taurari ko masu bautan mala'iku, wan nasara da kuma Nasara, wato su ne masu ikirarin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wancan Sabi'awan wasu sun ce jama'a ne daga cikin Nasara, ko wasu jama'a ne daga cikin Nasara da Yahudu. Allah ta'ala ce man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah a cikin su, wal yawmil akhir da ranar lahira, wa amila salihan, yayi aiki nagari, fala khawfun alaihim, babu wani tsoro a tare da su a alkiyama a lahira, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin barin duniya ba, domin abin da suka tarar na ni'imomin Ubangiji ta'ala a lahiran ya fi abin da suka bari a duniya. Wato anan Allah ta'ala yana ce mana ne duk nau'o'in mutanen nan, da musulman Da Yahudu da Nasara da masu bautan gumaka, kowa in yayi imani da Allah ta'ala kuma yayi aiki nagari, to aljanna ita ce makomarsa. Kuma lokacin da zai bar duniya bai da tashin hankali da tsoron zuwa lahira, saboda za a haska masa gidansa na aljanna tun kafin ya bar duniya. Sannan ko bai da baƙin cikin barin duniya ɗin, bare tuna wasu gidajensa ko mulkinsa ko dukiyarsa ko wasu ni'imomi da ya bari a duniya ba, saboda abin da zai tarar a can ɗin ya fi abin da ya bari. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi istiqama suka tabbata akan da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku suna sauka musu a lokacin da suke rasuwa, sai su dinga ce musu kar ku ji tsoron zuwa lahira, alkhairi ne za ku tarar. Kar ku yi baƙin cikin barin duniya, duk abin da kuka bari na ni'imomin duniya za ku tadda abin da ya fi shi a lahira, kuma muna muku albishir cewa ku ‘yan aljanna ne. Shi yasa sai ya tafi lahira bayi da tashin hankali ko kaɗan, saboda ya yi imani, ya yi aiki na gari. Sawa'un da ba Yahude ne ko da ba Nasare ne ko da bautan gumaka yake ya zo ya musulunta, Allah ta'ala zai masa wannan gatan, zai bashi wannan falalan. Amma idan bai yi imani ba, ko da ko yana da wani addinin daban, a ce yana addinin Yahudu ko addinin Nasara, amma sai bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ko shakka babu zai shiga wutar jahannama ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyan wala nasraniyan thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yace wallahi ba wanda zai ji labari na daga cikin wannan al'umman, ko ba Yahudi ko ba Nasare, sannan ya mutu bai yi imani da abun da na zo da shi ba, face ya shiga wutar jahannama. Saboda haka duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to makomarsa wutar jahannama ne. Ubangiji subhanahu wataala yana kiran mu zuwa ga imani da aiki na gari domin mu samu tsira gobe kiyama. Sai Allah ta'ala ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
Ubangiji ta'ala ya ce laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, lalle mun ɗauki alƙawari da banu Isra'ila cewa da su yi wa manzannin Allah ɗa'a, da su yi wa Allah ɗa'a, da su yi imani da Allah, su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su bi shi. Wa arsalna ilaihim rusulana, Allah ta'ala ce muka aiko musu da manzanninmu. Wa arsalna ilaihim rusulana, rusulan kai ko muka aiko musu da manzanni kala kala. Kullama ja'ahum rasulun, duk lokacin da manzo ya zo musu bima la tahwa anfusuhum, da abun da ransu baya so, da abun da bai dace da son zuciyansu ba, fariƙan kazzabu, sai su ƙaryata wasu daga cikinsu, wa fariƙan yaqtulun, wasu kuwa sai su kashe su. Sun ɗau alƙawarin da su yi imani da Allah, da su yi imani da duk manzon da Allah ta'ala ya aiko musu, to amma sai suka warware wannan alƙawarin. Allah ta'ala ya aiko musu manzanni, amma duk lokacin da manzannin suka zo sai suka kasa su kashi biyu, wasu su ƙaryata su su bar su a raye, wasu kuwa su kashe su. Sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya alaihi assalam. To a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana irin yadda Yahudu suke warware alkawari. Yahudawa ba su da alkawari, so da haka ko sun yi alkawari da su warware, ko da a zahiri kun ɗau alkawari da su, to a baɗini kuma suna warware alkawarin. Wani lokacin kuma zahiran wa baɗinan ba sa ainihin wato cika alkawari da suka yi da mutane, kamar yadda ba su cika alkawari da suka yi da Ubangiji subhanahu wataala na imani da manzanninsa ba. Sai Allah ta'ala ya ce duk lokacin da manzannin suka zo musu da abin da ransu baya so, wato su suna son tsarinsu ne kawai. Shi bai Yahude yanda yake addininsa, to addinin kama ya zama haka. Idan ya zama haka to zai bi ka. To ai ba ta canja zani ba kenan. Idan da a ce addinin Musulunci irin addinin Yahudu da Nasara ne, da manzo Allah sallallahu alaihi bai gwagwarmaya da kafurai ba, da bai gwagwarmaya da Yahudawa ba, da kowa ma sai ya zo ya shiga.
Inda kowa zai je bauta irin yadda da ya saba, kawai ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi shikenan ya wadatar, da ba a samu yaƙi a tsakanin manzanni ba. Saboda haka bin son zuciya shi yake sa mutum ya ɓata ko da ya sani. Su Yahudu suna da ilimi, sun ɓata akan ilimi ne, shi yasa Allah ya fushi da su. Nasara kuma galibin su jahilai ne, shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce musu batattu kawai, ya ce su sun ɓata ne. To amma warware alkawari dukkanin kafurai suna yi, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma, ba sa iya kiyaye alkawari da suke yi da wato ainihin muminai. Shi yasa manzo sama yayi alkawari da su daban-daban sun warware. Yahudawan Banu Quraiza yayi alkawari da su da ya zo Madina akan ba za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba za su goya wani baya ya yaƙe shi ba. Amma da aka zo gazwatul Ahzab sai suka goya wa Quraishawa da Gadafana baya, har suka ba su ƙofa suka shigo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. Haka nan Yahudawan Banu Nadir su ma sun saba alkawari, manzon Allah ya kore su daga garin Madina kwata-kwata suka fita. Haka nan kafirin Makka, manzon sama yayi alkawari da su a sulhul Hudaybiya, babu yaƙi shekara 10 tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka warware bayan shekara 2. Manzon Allah sama ya je yaƙe su, ya fatahu Makka, ya buɗe garin Makka da yaƙi. Sai Allah ta'ala ya ce wa hasibu.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Ubangiji ta'ala ce wa hasibu Allah takuna fitinatun. Duk barnan da Yahudu da Nasara suka yi, sai suka yi zaton babu wata fitina da ta same su, sai suka ɗauka haka kawai Allah ta'ala zai bar su ba zai azabtar da su ba. Fa'amu, suka makance ba sa ganin gaskiya, wasammu, suka kurumce ba sa jin gaskiya, thumma taballahu alaihim, sannan daga baya suka tuba sai Allah ta'ala ya karɓi tubansu. Thumma amu, sannan suka sake makancewa ba sa ganin gaskiya, wasammu, suka kurumce ba sa jin gaskiya, kathirun minhum, da yawa daga cikinsu. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah ta'ala yana ganin abun da wato suke aikatawa, ba abun da yake buya masa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana Yahudu da suka yi barnansu sai suke zaton Allah ta'ala ba zai kama su ba, ba zai azabtar da su ba, saboda jinkirin da Ubangiji ta'ala ya musu. Sun ƙaryata annabawa kuma sun kashe wasu daga cikin annabawan, ta ya Allah ta'ala zai bar su? Amma da ya jinkirta musu sai suke tamanin cewa sun sha ne, ba su san Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saurara wa azzalumi zuwa wani tsawon lokaci sai daga baya kama shi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflitu. Allah ta'ala yana saurara wa azzalumi baya kama shi take, amma duran da ya kama shi fa ba zai kubuce masa ba. Yace ka karanta in kana so, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdhahu alimun shadid. Haka Ubangiji ta'ala yake in ya damƙi mutanen alƙarya da suka kafurce masa, suna azzalumai suna kafurai, ai wato kamunsa mai tsanani ne, yakan ɗan jinkirta musu. Kamar yadda yake faɗa wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu ai za mu musu talala, ba za mu kama su ba, ƙila ma mu ƙara musu ni'imomi sai su ga komi nasu yana tafiya a daidai na rayuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce talala muke musu, za mu jinkirta musu, amma kamun mu wato ainihin mai tsanani ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan bar mutum ya yi tashar holiyansa sai daga baya Allah ta'ala ya kama shi, amma babu azalumin da yake kai labari a ƙarshe sai Allah ta'ala ya yi maganinsa, al'umma sun ga bayansa. Allah ta'ala ya ce sun makance ba sa ganin gaskiya, sun kurumce. Wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan Allah ta'ala galibi ya maganan makanta, to ba makanta ne na ido ba, makanta ne ta zuciya. Suna ganin abubuwa amma ba sa iya ganin gaskiya, suna jin abubuwa na rayuwa amma ba sa iya jin gaskiya. Kaga sun kurumce, sun ɗimauce, ba sa gane inda gaskiyan take. To amma duk da haka wato summun bukumun umuyum kenan, fahum la yarji'un. Sun muku su kurmaye ne, makafi ne, Bebaye ne, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa iya faɗan gaskiya, kuma ba sa dawowa akan batan da suke ciki. Ko summun bukumun umuyun fahum la yaqilun. Makafi ne, bo abin nan bebaye ne, kurame ne, ba sa ma hankalta kwata-kwata, ba sa iya fahimta. Duk abin da zaka gaya musu ba da su gane ba. Ka yi ta yi, ka yi ta yi, wa'azin ba ya shiga, saboda Allah ya toshe kunnen, ya toshe zuciyan, ya toshe ainihin idon, ba abin da suke hangowa na alkhairi. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuqu fi Ramadi. Da a ce raye kake kira gile jika, amma kuma kana kiran wanda bai da rai ne, mace ce, ba zai taba amsa maka ba. Inda garwashi kake fura wuta za ta tashi, amma toka kake fura har duniya ta tashi wutan ba ta tashi ba. Saboda haka shi yasa ai ba sa dawa akan gaskiya, saboda ainihin wato sun makance. To duk abin da suke din, Ubangiji ta'ala sai ya ce wallahu bima ya'maluna basir. Allah ta'ala wallahu basirun bima ya'malun. Allah ta'ala yana ganin abin da suke yi. Duk abin da kake karkai tamanin zaka buya wa Ubangiji subhanahu wataala, ba za ka taba buya masa ba. Allah yana nan yana kula da kai, yana kula da kai. A cikin suratul Nisa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ku bauta masa shi kadai, wanda ya halice ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adam. Aka halicci Hawwa'u daga Annabi Adam, sannan aka yaɗa maza da mata zuriyansu daga gare su. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoronsa wanda kuke magiya da shi da zumunci, ku sadar da zumunci. Allah yana kula da abin da kuke yi, ba abin da yake buya wa Allah. Ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba wani aiki yayi wanda zai ci ribansa gobe kiyama, me ka tanada wa lahiranka. Ku ji tsoron Allah, Allah yana sane da abin da kuke yi. In me kyau kake Allah ya sani, in mummuna ne Allah ya sani. Sai dai ka ɓoye mutane, amma baka isa ka ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala ayyukanka ba, don Allah ta'ala ba abin da yake ɓuya masa, shine mahaliccin ɓuyan ma. Saboda haka ba zai taɓa ba abin da zai ɓuya masa. In a zuciyanka kari abu ma, Ubangiji ta'ala ya sani, shine mahaliccin zuciya da sirrin gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Ubangiji ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah shine Almasihu ibn Maryam, suka ce Annabi Isa shine Allah, laqad kafara, sun kafurta. Su ba musulmi ba ne, su ba kafurai ba ne, su ba masu imani ne da Allah subhanahu wataala ba, domin sun yi wa Allah shirka, sun ce akwai wani abun bautan daban ba Allah ba. Wa qala Almasihu, alhalin Annabi Isa Almasihu ya ce musu ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah mahalicci na mahalicinku. To ta ya kuma za ku zo ku bauta masa bayan ya ce ku bauta wa Allah shine mahaliccinsa mahalicinku, kuma ku zo ku ce shine Allah? Innahu man yushrik billah, ya ce dukkan wanda ya wa Allah shirka faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makomarsa wutar jahannama ne, wa ma lizzalimin min ansar. Kafurai masu shirka azzalumai ba su da mai taimakon su ya hana su shiga wutar jahannama. Wutar jahannama ita ce makomarsu. A nan nasara, wasu ɓangare daga cikin nasara ana ce musu yaƙubiya, sun yi da'awan Annabi Isa ɗan Allah ne, abin da Annabi Isa Allah ne. Abin da suka yi da'awansa shine hululi, wai Allah ta'ala ya sauka a jikin Annabi Isa, Annabi Isa sai ya zama Allah, shikenan Annabi Isa ya zama Allah. Wannan mummunar aƙida ce wanda akwai wasu daga cikin musulmi wanda suka ɗauki wannan aƙida. Daga cikin 'yan bidiya akwai masu da'awan hululi, akwai masu da'awan ittihadi.
Hululi shine mutum zai iya zama Allah, wancan kuma bai zai iya zama Allah ba. Akwai matsayin da mutum zai kai sai ya zama Allah. To Nasara suka ce Annabi Isa ya zama Allah, Allah ya sauka a jikinsa. Wasu daga cikin 'yan bidi'a a cikin musulmi suka ce mutum akwai wani wuridi da zai yi ya iya zama Allah, ko wani matsayi da zai kai ya iya zama Allah. To wannan bidi'an an ɗauko ta daga wurin Nasara, kamar yadda na sha gaya mana. Duk wata bidi'a da 'yan bidi'a suke, za ka samu tushenta daga Yahudu ne ko Nasara. Wannan ita ce ka'ida. To Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, kuma wani baya zama Allah. Sannan sun yi da'awan kuma ittihadi, cewa kowa ma Allah ne. So da suka zo suka wuce gona da iri, su Nasara suka ce Annabi Isa Allah, Maryam Allah, shikenan sun takaita a wajen Allah shine na uku. Su kuma 'yan bidi'a daga cikin al'umman nan da suka tashi suka ce komi ma yana iya zama Allah. Wannan ita ce aqidan Ibnu Arabi mai Alfutuhatul Makkiya da kuma Fususul Hikam. Yace wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'isi. Yace da kare da alhanzir shine alade da wanda yake rawa a coci, dukkaninsu Allah ne. Shi komi ya komi Allah ne, ba abin da ba Allah ba. Wannan shine ittihadi. Kuma duk wata magana ma ya ce maganar Allah ne. Wa kullu kalamin fil wujudi kalamuhu sawa'un alaina nasruhu wa nizamuhu. Yace duk wata magana da aka yi a duniya maganar Allah ne, da wanda aka yi a waƙe da wanda aka yi zube. In ashar kai ma wai Allah ne ashar din, ba kai kai ba. Duk maganan da kake yi to Allah ne yake yin ta. Kaga wannan kafircin su yafi na Nasara, tare da cewa a wurin Nasara suka koya. Shi ma wasu wani yake cewa wala tazuq ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Karka bi addinin Nasara kai da'awan hululi. To su bayan hululin ma sun wuce gona da iri a ciki. Wannan shine abin da ake koyawa yan bidi'a galibi, sai dai ba kowa ne yake bayyanawa ba. Wasu ba sa bayyanawa, suna ɓoye abun, don in sun bayyana hankali zai tashi. Wasu kuma sai su fito suna bayyanawa. An samu wawaye daga cikinsu suna bayyanawa, wanda yan bidi'an suke korewa, suke cewa ba sa daga cikinsu, su ko suke dagewa suna cewa suna nan daga cikinsu, su ne yan haƙiƙa. Yan haƙiƙa yan bidi'a ne, kuma sauran yan bidi'an su suka koya musu irin aƙidan. To da suka zo suka bayyana, tun da su ba su da wayo, sai manyan suka ce a wayannan su ba sa cikin mu, mu fa ba sa cikin mu. Su ko suke fitowa suna raddi suna cewa a cikin su suke, a cikin su suke, su ma irin wannan bidi'an suke yi. To wannan kafirci ne. Shi yasa malamai suka ce al-ma'asi baridul kufur, sabon Allah dan aikin kafirci ne. Wato in kana yin ƙaramin ƙaramin har ka je kai babban bidiyar da kana yin karama karama wanda za a ce haramun ne bata fidda kai daga musulunci ba, a ƙarshe har ka je ka kai wadda za ta fidda kai daga musulunci, har ka zo ka ɗauki wani ma da Allah ne ba Ubangiji subhanahu wataala, har ka iya fitowa a fili ka faɗa, shikenan ka fita daga wato ainihin musulunci. Allah ya tsare mu da tsarewansa. To Nasara suka ce Annabi Isa ya zama Allah, kuma Ubangiji ta'ala ya ce Annabi Isa shi da kansa abin da yake cewa shine ya bani Isra'il ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta Allah shine Ubangiji na shine Ubangijinku. To me cewa a bauta Allah, ta ya zai kuma ya ce a bauta masa? Ta ya kuma zai zama Allah? Kuma wannan ita ce kalma ta farko da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa tun yana jinjiri, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi ya sanya ni annabi. Tun lokacin da Yahudu suka tuhumi Maryam cewa ta yi cikin shege ne ta haifi Annabi Isa, Annabi Isa ya kare mamansa cewa shi bawan Allah ne, kuma shi bai ce shi Allah ba ne. Inda a ce shi Allah ne tun a lokacin sai ce inni ana Allahu, da sai ce ni Allah ne, amma ba Allah ba ne. Ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. To me kake nema? Me kake nema da wannan? Ai wannan babban matsayi ne a cewa mutum bawan Allah. Shi yasa manzo su ma ba kalman da ya fi so ma irin ka ce masa bawan Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake ambatonsa da ita, wa qala wa innahu wa annahu lamma qama Abdullahi. A wajen wa'azi aka ambace shi bawan Allah. A Isra'i da Miraji aka ce subhanallazi asara bi abdihi, kaga aka ambace shi bawan Allah. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala yana ambatonsa bawan Allah saboda yana jin daɗin wannan abu. Shi yasa ya ce la tuturuni kama ataratin nasara almasih ibn Maryam fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Annabi Isa abin kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, suka ce masa Allah, wasu suka ce masa dan Allah. Yace to ni bawa ne, ku ce mini bawan Allah, manzon Allah. In kun yi haka kun yabe ni.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tamam, ka wuce gona da iri, to za ka fada kuma wato halin da nasara suka fada na kafurci, ka danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uluhiyya, sai ka ɗauke shi shi ma Allah ne, sai ka ɗauki shehunenka da waliyanka duk su zama alloli, ya zo ka zo kana bauta musu saboda ka kwaikwayo wannan daga nasara. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. A cikin Ali Imran Allah ta'ala ya ce, Annabi Isa ya ce musu, inna Allah rabbi wa rabbakum fa'budu haza siratun mustaqim. Allah ta'ala shine abun bauta na, shine abun bautanku, shine mahalicci na mahaliccinku, ku bauta masa. Wannan ita ce tafarki madaidaici. Wannan shine tafarki madaidaici. Saboda haka kana kauce wannan, to ka fada cikin shirka ne. In ka fada cikin shirka kuma ba za ka shiga aljanna ba, kamar yadda Allah ta'ala ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda yawa Allah ta'ala shirka, ya hada bautan Allah da wani, to makomarsa wutar jahannama ne. Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wutar jahannama, kuma ba mai taimakonsa ya hana a sa shi a wuta. Dama in an neme ka a aljanna ba a same ka ba, ai gidan biyu ne kawai, dole za ka tafi wutar jahannama ne. Saboda haka duk wanda yake shirka to ya sani makomarsa wutar jahannama ne. Kuma in ka mutu kana shirka, Allah bai zai gafarta maka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan an masa shirka, yana gafarta abun da ba haka ba, abun da bai kai wannan ba in ya ga dama. To wannan fa shine yake ɗauke maka imani. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi wani yanda ake roƙon Allah, ka ce ya baka arziki ko ya baka haifuwa ko ya baka aljanna ko ya kare ka daga wuta, to ka ɗauke shi shine Allah ka kayi wa Allah shirka. In ka mutu haka ba za ka taɓa shiga aljanna ba. Haka ne in ka ƙaunaci aljannan ka a wurin wani ba wurin Allah ba, ko ka tsoraci wani irin yanda ake tsoron Allah, ko ka so wani yanda ake son Allah, to kana nan a matsayin mushriki, kayi wa Allah shirka a mahabba. Ubangiji ta ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai masu riƙan wasu kishiyoyin Allah, suna son su irin son da ake wa Allah. In ka so wani irin son da ake wa Allah, shikenan ka fita daga musulunci. Shi yasa Ibn Qayyim yake cewa fa shirku fahdharhu fa shirkun zahirun zal qismu laysa biqabilil ghufrani wa huwa ittikhadhu niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbati dayyani. Shirka ka kiyaye shi, akwai shirka babba yanzu zai fidda kai daga musulunci. Shine ka riƙe wani abu a matsayin abun bauta ba Allah ba, ko dutse ne, ko mutum ne, ko taɓo ne, ko itace ne, ko menene, ka daga hannu kana roƙonsa. Masu roƙon kabari, ko kabarin waye, wallahi ko manzo Allah sallallahu alaihi ka daga hannu ka roƙe shi a kabarinsa, to kai shirka, don ya ce man istaghasa bi ghairi llahi faqad ashrak. Duk wanda ya nemi wani ya yi masa wani bala'i ba Allah ba, ya kafurta. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi addu'a ka roƙi Allah, in ka roƙi wani daban, ko manzo sama ka roƙa, ka fita daga musulunci. Ko mala'ika Jibrilu ka roƙa, ka fita daga musulunci. Ballantana wani malami ko wani shehi, wani wanda baka tabbatar da imaninsa ba ma, ko 419 ma yake maka addinin ka, yana kwashe maka imanin ka ne baka sani ba, ka ce wai shi zai biya maka bukatan ka, baka san ma wani hali yake ciki ba a yanzu, ka ce shi zai biya maka buƙata. To daga ƙananan bidiyoyi ake tafiya manya. Saboda haka ka ƙaunaci rahama wajen Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka so Allah so na ƙololuwa, kar ka daidaita sonsa da wani. Ka san girman Ubangiji subhanahu wataala. A lokacin da wasu suke nuna maka girman wani ba girman Allah ba, to Ahlus sunna suna kiran ka ka san girman Ubangiji subhanahu wataala, ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wa'annan idan ka bi su shine ka tsira duniya da lahira. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka dora ka aka nuna maka girman wani ba girman su ba, to zaka fifita wani akan Allah da manzonsa. Daga nan shi zaka yi wa da'a, ko da ya saba wa Allah, ko da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi kenan ka riƙe shi shine abun bautanka, kamar yadda Yahudu da Nasara suka riƙi malamansu da waliyansu a matsayin abubuwan bauta. Ubangiji ta ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Sun riƙi malamansu da waliyansu masu ibadansu a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Babu mai shiga aljanna sai wanda baya yi wa Allah ta'ala shirka. Hadisi ya inganta a cikin Sahihu Muslim. Manzala sallama ya aika wani yayi shela a cikin musulmi, a faɗa ko ina ana ɗaga murya, yana cewa innal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima. Aljanna babu mai shiganta sai rai musulmi. A wata riwayan illa nafsun mu'mina, ba mai shiga aljanna sai ran da ya imani.
Duk wanda bai imani ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya bata imaninsa da shirka bai zai shiga aljanna ba, yana cikin tashin hankali ranar alkiyama. Alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, su suke da kwanciyar hankali ranar alkiyama. Su ne ba sa cikin tashin hankali ranar alkiyama, kuma su ne su yaryu a nan duniya. Amma duk wanda ya cuɗanya imaninsa da shirka, to ko shakka babu wannan yana cikin tashin hankali ranar alkiyama. In ya mutu haka zai shiga wutar jahannama, kuma har abadan abada babu ranar da zai fita, don Allah ba ya fi shirka. Allah ta'ala ya kare mu da karewansa. Sai Ubangiji ta'ala ce laqad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Lalle tabbas waɗanda suka ce Allah shine na ukun alloli, allolin guda uku ne, Allah shine na ukun su, to sun kafurta. Su ne Nasturiya. A cikin Nasara suke, suka ce Allah Allah ne, amma Annabi Isa shi ma Allah ne, kuma mamansa Maryam ma Allah ce, saboda haka Allah shi na uku. Akwai shirkan da ya wuce wannan? To shi ne sa Allah ta'ala ce sun kafurta, wayannan kafurai ne ba musulmi ba ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, babu wani yawan bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allah ta'ala shi kadai ne, ba bauta da gaskiya sai shi. Wa in lam yantahu, idan ba su hannu ba, amma ya ƙuluna gabarin daga abin da suke faɗan nan, in ba su daina cewa Allah yana da kishiyoyi ba, Allah na ukun uku ne, to la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Lalle wanda suka kafurta suke faɗan wannan kalman, to azaba mai raɗaɗi sai ta shafe su a nan duniya da lahira. Saboda haka wannan abin da suke yi kafurci ne. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Shi kaɗai yake halitta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai ne, shine abun nufi da buƙata. Bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da ɗa, bai da baba, sannan kuma ba shi da kini, ba wani abu irin Allah, ba shi da abokin tarayya, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya da'awan wannan, to wannan da'awa ce ta kafurci. Suka ce Annabi Isa Allah ne, Maryam ma wato ainihin Allah ce. A cikin Suratul Ma'ida, Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarshen wannan suran ya ba mu labarin cewa ranar alƙiyama Allah ta'ala zai tambayi Annabi Isa a gaban su wa'innan masu cewa Allah ne, masu cewa mamansa Allah ne Maryam. Allah ta'ala zai tambaye shi, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah ta'ala sai ya tambayi Annabi Isa, Annabi Isa, kai ne kace wa mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka Maryam a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba? Wannan tashin hankali ne. Allah zai ya sani bai faɗa musu ba, amma don ya kunyata su masu wannan da'awan, shi yasa a gabansu Ubangiji ta'ala wato ainihin yake tambaya. Sai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Sai ce ya Allah, wallahi tsarki ya tabbatar maka, ma'ana ni ban faɗa ba, ba zai yiwu a gare ni in faɗi abin da ba ni da ilimi a kansa ba, ba abin da na gaya musu sai gaskiya, ba zan faɗi abin da babu gaskiya a kansa ba. In na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ka sani ya Allah, Allah kai ne masanin gaibu. Ai Allah ta'ala ya sani din bai faɗa ba. To amma ya tambaya ne don ya kunyata Nasara, ya kunyata masu bautawa Annabi Isa din. To gashi an tambaye shi a gaban ku ya ƙaryata. Sai ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi ani ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ya Allah, lokacin da nake tare da su na san me suke, ni dai akan tauhidi na ba su, amma da ka ɗauke ni zuwa sama to ni ban san halin da suke ciki ba. Allah kai ne ka san halin da suke ciki, amma ni ban ce su bauta mini ba. Haka zai ba da amsa. Amma saboda tausayi irin na annabawa, Sai ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, in ka azabtar da su bayinka ne, in ka gafarta musu kuma kai mabuwayi ne mai hikima. Kamar yana jin tausayin su. Allah ta'ala ya ce ai wannan haza yawmu yanfa'u sadiqina sidqu. Wannan ranan kawai mai gaskiya ne kawai za ta amfana. Duk wanda bai da gaskiya bai zai kai labari ba. Duk wanda bai zo da imani ba ranar alkiyama ba wanda zai cece shi, ba annabin da zai cece shi. Saboda haka wutar jahannama zai shiga kuma ya je ya dawwama a cikin wato ainihin wutan. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Allah ba ƙidai ba a cewa wane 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 Allah ne. Duk wanda ya faɗi haka jahili ne, bai san Allah ba subhanahu wataala, kuma babu imani babu tauhidi a tare da shi, kuma babu wani ilimin baɗini da zai koya maka cewa za ka iya bauta wani abu daban kuma sannan ka zama musulmi. Babu wannan wani ilimin. Wannan ilimin ƙarya ne, an shigo da shi ne domin a ɓadda mutane. Shi yasa Allah ta'ala ya ce duk wanda bai daina ba, idan ba ku hannu akan kiran wani abu abun bauta ba Allah ba, da bauta wani abu ba Allah ba, Allah ta'ala ya ce wallahi azaba mai raɗaɗi sai ta shafe ku. Ranan alkiyama Ubangiji ta'ala zai kama su kuma ya azabtar da su, ya sa su a cikin wutar jahannama. Babu wanda zai cece ka idan kai wa Allah shirka. Sai Allah ta'ala ya ce mi
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala mai rahama mai jin ƙai, saboda tausayinsa da karamcinsa da baiwansa sai kuma yake tallata musu tuba duk barnan da suka yi nan. Sai ce afala ya tubuna ila Allah, ba za su koma zuwa ga Allah su tuba ba? Nasara ba za su tuba su koma zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfiruna, su nemi gafaransa. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, in sun tuba zai yafe musu. Sannan rahimun mai rahama ne, zai musu rahama in suka tuba. Duk laifin da kai a duniya kuma in ka tuba shikenan. Da zaran ka tuba, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa'inda suka yi barna ne fa zunubi ya musu yawa ake kira, ake cewa kar ku ɗebe tamani daga rahamar Allah, kar ku ɗebe tamani. Allah mai gafara ne mai jin ƙai, yana gafarta zunubai gaba ɗaya. A cikin hadisi kudushi Ubangiji ta'ala ce yabna adama law balaga dhunubuka anana samai summa astaghfarta li laghafartu laka wala ubali. Ya kai dan adam da zunubanka za su taɓo sama ko za su kai girgijin sama, sai ka nemi gafara na, zan gafarta maka ban damu ba, duk iya laifin da kai. Yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya kai dan adam da zaka zo mini da cike da ƙasa saboda zunubai, ka cika ƙasan duniyar nan da zunubai, sai kuma ka zo baka min shirka ba, ka nemi gafara ta, Allah ta'ala ce zan zo maka da gafara cike da ƙasan in gafarta maka. Saboda haka jama'a mu tuba mu koma zuwa ga Allah ta'ala. Duk laifin da kai in ka tuba shikenan. At-taubatu tahdimu ma kana qablaha. Tuba tana rusa duk abun da aka yi kafin ta. To a sai kofan ba a kulle take ba jama'a. Allah ya buɗe kofan tuba, amma akwai ran da za a rufe ta. In ka zo gargara za ka mutu, ko ka tuba Allah bai zai karɓi tubanka ba. Manzo sama ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban ba matukan bai kai gargara ba, ransa bai zo fita ba. In rai ya zo makogoro ba za a karɓi tubanka ba. Haka nan in duniya ta zo tashi, nan ma Allah ba a karɓan tuban mutum. Inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul laili hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare don wanda ya laifi da rana ya tuba ya yafe masa. Yana shimfiɗa hannayensa da rana wanda ya laifi da daddare ya tuba ya yafe masa, har sai rana ta fito ta yamma. In ta fito ta yamma kuma fa zalika yawmun ne la yanfa'un nafsa imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. A wannan in rana ta fito ta yamma kuma duk wani aikin alheri ma ba za a karɓa ba, tubanka ba za a karɓa ba, imaninka ba za a karɓa ba. So da haka kai gaggawa ka tuba tun daga yanzu kafin mutuwa ta zo maka ko kafin alkiyama ta zo tashi. Sai Allah ta'ala ce
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Ubangiji ta'ala ya ce mal masihu ibn Maryam, raddi ne ga nasaran. Annabi Isa ɗan Maryam bai kasance ba illa rasulun, face manzo ne, kad kalat min qablihi rusul, wasu manzannin sun zo sun tafi kafinsa. Shi ma manzo ne kamar sauran manzanni, zai zamanin sai tafi. Wayancan manzannin ai sun bar duniya. To kenan a sai manzanni ba alloli ba ne, domin da ba za su mutu ba, da ba za su bar duniya ba. Allah ta'ala ya ce annabi Isa ɗan Maryam manzo ne daga cikin manzanni, akwai manzannin da suka zo kafinsa sun tafi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce, mai gaskanta manzanni ne, ta gaskanta annabi Isa, ta yi imani da shi, mai matsayi ne na siddiqiyya, wato annabawa ne suka fita matsayi, wannan shine matsayinta. Da akwai wata ba annabiya ma, da za a yi ba annabiya mace, da Maryam ta zama ba annabiya. Kana ya kula ni ta'ama, annabi Isa da mamansa Maryam suna cin abinci. Kaga ko Allah ba cin abinci, duk wanda ya ci abinci zai fidda abincin, dole zai fitar da shi. To inda alloli ne ba za su ci abinci ba. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, Allah ta'ala ya ce kai tunani ka duba ka gani ya muke bayyana musu ayoyinmu domin su shirya, don su zama sun ɗoru akan gaskiya. Sun Manzur, sannan ka sake duba kuma an na yi ufakun, ya ake juyar da su gabarin gaskiyan ba sa karɓanta. Allah ta'ala yana ta bayani, ya kawo hujja, ya kawo misalai don su gane, amma kuma sai ya zama ba sa ganewa. Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah abin annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ana ce masa Almasihu kamar yadda ne bayani kwanakin baya, li'annahu yamsahu almarida fa yabra'u bi iznillah, yana shafa mara lafiya da hannunsa sai ya warke da izinin Allah. Saboda haka Almasihu ana nufin Almasihu mai shafa. Shi kuma dujjal an ce masa Almasihu, almamsuhu ake nufi, wanda idonsa na dama a shafe yake, shi yasa ake ce masa Almasihu. Wannan masihul khairi ne annabi Isa, wancan ko masihu sharri dujjal kenan. Ubangiji ta ce annabi Isa bawan Allah ne daga cikin bayin Allah, ko manzo ne daga cikin manzanninsa, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Zukhruf, ya ce in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Annabi Isa bawa ne daga cikin bayin Allah, muka yi masa ni'ima na annabta, muka sanya shi ya zama misali ga banu Isra'il, ya zama aya, ya zo duniya ba tare da namiji ya sadu da mahaifiyarsa ba. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce mahaifiyarsa kuma siddiƙa ce, wa ummu siddiƙa. To tunda ko siddiƙa ce, ba za ta taɓa zama Allah ba, ba annabiya ba ce ma, ballantana ta zama Allah. Saboda haka annabawan Allah dukkanin su bayin Allah ne. Kuma Ubangiji ta ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun, su ma annabawan da za su yi shirka da an rusa ayyukansu gaba ɗaya. To kaga kenan wannan shine matsayin annabi, matsayin Maryam alaiha salam, matsayinta na kololo a ce mata siddiqa. Wannan shi yake nuna kenan ba a taɓa yin ba annabiya mace ba. Wasu daga cikin malamai sun riya wai a annabawa akwai mata, kamar Ibnu Hazm, suka ce Maryam ai tunda Allah ya mata wahayi ya yi ta mata bayani, sai suka ɗauka wahayi ne irin na annabawa ba na ilhama ba. Saboda haka sai suka ce to ai ba annabiya ce. Haka nan mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an irdi'ihi, suka ce Allah ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi ta shayar da shi. Saboda haka sai suka ce ai ita ma ba annabiya ce. Amma zance mafi inganci, kusan ma akwai ijima'i kafin su su saban cewa ba taɓa yin wani annabi ko wata ba annabiya mace ba. Shi yasa a cikin suratu Yusuf Ubangiji ta lace wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu aiko wato wani manzo kafin ka ba face sun zama mazaje wanda ake musu wahayi, kuma mutanen alƙarya ba mutanen ƙauye ba. A wata sura ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda muka aiko mazaje ne ba mata, muna musu wahayi. Ka tambayi waɗanda suka sani in baka sani ba, amma kar ka ce akwai mace wanda take ainihin wato namiji. To shi yasa Allah ta'ala wanda take mace, akwai ba annabiya mace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce suna cin abinci ma. Malamai suka ce to tunda suna cin abinci, suna ba haya, suna shan ruwa, suna fitsari, to ta ya za a ce kuma Allah abun bauta, inda su alloli ne ba za su ci abinci ba, ballantana su buƙaci fidda shi. Saboda haka su mutane ne kaman sauran mutane, sai dai kawai Ubangiji subhanahu wataala ya fifita su akan sauran mutanen da wahayin da ya yi musu, kamar yadda Allah ta'ala ce wa manzal sama qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, sai dai bambanci na da ku ana muku Ana mini wahayi ne, ku ba a muku, ni annabin Allah ne. To haka Annabi Isa ma yake, annabin Allah ne, ba Allah bane, ba dan Allah bane. Mahaifiyarsa ma baiwar Allah ce, siddiqa, ba Allah bace, ba 'yar Allah bane. Ubangiji ta'ala ya ce duk wannan bayani da yayi na ayoyin Alƙur'ani da bayani da misalai domin Nasara su dawo kan gaskiya, su yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Amma ka duba ya ake juyar da hankalinsu, ya ake juyar da su, ba sa gamsuwa, ba sa yarda cewa Annabi Isa ba Allah ba ne. Ina hankalinsu yake? Wannan abun mamaki ne. To shi yasa musulunci babbar ni'ima ce, ba abin da ba a bayyana mana ba. Duk abin da Nasara ko Yahudi yake da'awansa akwai shi a cikin Alkur'ani. Sheku Isami Taimiyya ya littafi guda, Aljawabu Sahih liman baddala din almasih, mujalladi guda biyu, wato ingantacciyar amsa ga wanda ya canja addinin Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Duk wasu shubuhohi da shakka da wani rikici da Nasara zai kawo maka, sai da ya kawo su ya bada amsa a kansu. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana fahimtar addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban jagoran wannan majalisi mai albarka, Sheikh Abubakar Muktar, da sauran 'yan uwa mahalarta, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka, kamar yadda aka sani, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ganin wannan wata mai albarka na Ramadan, a lokacin da bayin Allah sukan ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wannan ibada na azumin Ramadan da kuma zama a irin wannan majalisa da sauran majalis na karantarwa domin ƙarawa al'umma kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da neman su ƙara gyara ɗabi'o'insu da halayensu. Kuma wata ne mai albarka da Allah yakan karɓi ayyuka na bayi kuma ya gafarta musu. Ina addu'a Allah shi gafarta mana baki ɗaya. Babban malaminmu da yake ƙara karantar da mu ba kawai cikin Ramadan ba, a kowane lokaci, ba mu da abin da za mu biya shi da shi, sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irinsu cikin al'umma. Allah kaɗai ya san gyaran da ake samu na al'umma wurin wannan karantarwa mai albarka. Ba ni zato, ba ni tunani a irin wannan majalisi za a samu ɗan ta'adda, babu shi. Saboda haka idan hukuma ta san muhimmancin irin wayannan wurare, ya kamata ta ƙarfafa irin wannan majalisa da sauran majalis na karantarwa na ilimi, domin matasanmu da sauran al'umma su ƙara zamantowa 'ya'ya na gari, 'yan ƙasa na kirki, mutanen kirki, wanda za a zamanto an samu cikakken zaman lafiya tare da rayuwa tare da su. Ina fata irin wannan wurare masu albarka, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana yawansu. Sannan kamar yadda duk kuka sani, ƙoƙarin da malam ke yi da sauran maluma na sunna shine ƙara nuna mana matsayin mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na zo na samu, abin da yake ƙoƙarin karantarwa kenan, sanin girman Allah da sanin girman manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi zai sa idan mun san girman Allah, mun san girman manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan su kuma ma'abota ilimi masu karantarwa dole mu ga girman su. Amma akasi a wurin 'yan bidiya, ƙoƙari suke kaga girman su, kar ka ga girman Allah. Kaga da zaran ka ga girman malaminka kawai, baka ga girman Allah da manzonsa ba, kuma ka tafiya haka, ya raba ka da imani. Ya fi ɗan fashi da makami hatsari, ya fi ɗan ainihin wato damfara da zai zo damfare ka dukiya. Domin duk wanda ya damfare ka dukiya, duk wanda ya damfare ka wani abu na rayuwa naka, ai bai cuce ka ba. Hasali ma kai za ka cire ba a kan saran tashin kiyama. Domin hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yake gaya wa sahabbansa: "A tadruna manil muflis? Kun san wane ne al-muflis?" Suka riƙa cewa: "Al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata'an. Ya Rasulullah, wanda yake fallashashe, Wanda aka yi mishi warwasu, wanda ba shi da komai, shine wanda bai da dinari, bai da kayan jin daɗi, bai da naira, bai da kaza. Manzo Allah ce a'a, al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. Fallashashen al'ummata shine wanda zai zo ran tashin alkiyama, sallah ta yi kyau, azumi ta yi kyau, zakka ya yi kyau, komai nashi ya yi kyau, amma sai a samu ya cuci wane, ya ci dukiyan wane, ya zub da jinin wane, ya cuci wane. Ranar tashin kiyama kuma dama yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfani sai wanda ya zo da imani mai kyau da zuciya kubutacciya. Kenan ba za a biya ka da abin da ka cuci mutum ba. Sallan za a raba, azumin za a raba, zakkan za a raba. Kaga wanda ya cuce ka a duniya, to a yau za ka karɓi hakkinka. Ranar da in ya ba da dinari da azurfa baya amfani a wannan ranar, sallah za a ɗauka a biya da shi. Sai a waye gari ya gama raba ladan sallah da azumi da zakka, amma bai gama biyan bashin mutane ba. Sai wasu su ce ya Allah muna bin sa bashi. Sai a ce to ai bashi da ladan da za a biya. To ai muna da zunubi. Ƙarshe sai a ɗebo zunubin su a sa mishi, zunubin su a sa mishi. Kaga wannan yayi asara kuma ya taɓe. Kenan to idan har wani ya cuce ka dukiya, kaga garan da zaka karɓa. Amma yaya idan ya raba ka da imani, ya raba ka da sanin Allah, ya haɗa ka da shirka, ka ɗauke shi a matsayin shine abin bauta, to ranar ƙarshe tsinewa juna za ku yi a gaban Allah, kuma tsinuwan ba zai amfani ba da kai da shi, ƙarshe kuna cikin azabar Allah. Saboda haka Allah ka kiyashe mu. Saboda haka babu majalisi mai daraja da muke ƙara sanin mahalicinmu irin wayannan majalis na ilimi na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ina fata za ku ƙara tsayawa akan wannan, mu ƙara neman sanin Allah subhanahu wa ta'ala, domin kana ƙara sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kana ƙara girmama shi, kana ƙara zuwa kusa da shi. Wanda bai san Allah ba, da wuya ya ƙara sanin girman Allah, sai ka ga yana yin abin da baya tsoron Allah a ciki. Amma wanda ya san Allah, ya san girman Allah, ɗauki sammai bakwai, tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku har zuwa ta bakwai, girmansu tsakanin duniya zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara nawa? Wurin 500. Tsakanin ta ɗaya zuwa biyu haka, haka kai ta bakwai. Da za a ɗibi samman nan ɗaya, biyu har zuwa bakwai a jefa a kursiyu na Allah, kamar ka je jeji ne ka jefa kwandala guda, ba ka iya ganewa. Saboda haka to in aka ɗauki kursiyun aka sanya al'arshi ba. Saboda haka wannan ke gwada maka kasan girman waye Ubangiji, ya daidaita akan al'arshi kuma yana kallon kowa, ya san kowa da iliminsa duk abin da ake aikatawa. Shi yasa Qur'ani ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suka san Allah suke tsoron sa, hakikanin jin tsoron Allah su ne malamai. Malamai suna ƙoƙarin gwada maka ka san Allah, ka san matsayinsa. Ina buga misali, wata rana a barikin soja nan, wani soja ke ban labari, wani shekara kamar shekara 20 da wani abu da suka wuce, ya ce wani ya tsinci gurnet, irin wanda aka yi na yaƙin da, kun san gurnet, mai kiwo ne. Da ya zo sai ga sojoji a barikin soja a gefe suna gadi suna zaune, sai ce musu ga wannan na ga kamar kayanku ne. Tun da ya ɗauko yana riƙe da shi sama da awa ɗaya yana riƙe da shi yana juyawa. Amma yana zuwa da suka gani suka gane gurnet ne, kowannensu sai ɗiba da gudu suka jefar. Da jefar da shi da tashinsa bai wuce minti 5 ba. Shi da bai san shi ba ya ɗauko abin yana zuwa da shi, sai da ya zo ya miƙa musu. Su da suka gane shi sun fi jin tsoro da tashin hankali. Wanda bai san Allah ba baya tsoron Allah. Shi yasa kake jin wani a ce mishi kaza ya ce na yadda an je lahiran duk abin da zai faru ya faru. Ko wani ya ce yana neman haramun, haramun din ma ya neme ta ya kasa samunta, saboda bai san Allah ba. Saboda haka wajibi ne mu ƙara gode wa Allah subhanahu wataala a irin wannan lokaci. Ana jaddada mana imani, ana ƙara jan mu a kusantar da mu zuwa ga Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, babu wanda ya kai shi daraja duk duniya baki ɗaya. Amma duk da irin wannan sako da Allah ya aiko shi, kun ji bai wuce ya kira kansa manzo kuma bawan Allah ba. Kuma duk da haka baka zuwa ka roƙe shi, baka kai wata buƙata zuwa wurinsa. Saboda haka wannan ya kamata mu ƙara ganewa, Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ake roƙonsa. Wata rana na je ƙasar Pakistan, Islamabad.
Na tashi za mu je Lahore. A hanya akwai wani gari da ake ce Gujranwala, ba ni mantawa. Muna wucewa na ga direba yana kallon wani wuri, sai na juya na ga mutane ne da yawa, mata baƙaƙe ƙirin. Na ce mishi, meyan wannan? Sai ce nan da kake kallo akwai wani mola. In an ce mola, wani malami, wani shehi. Shehin nan mata duk inda suke a ƙasan Pakistan suna zuwa wurinsa don neman haihuwa. Kabarinsa ne a wurin. Wanda take son ɗa namiji sai ta ce mishi ɗa namiji, sai ya bata. In ya mace sai ya bada ya mace. Na ce yanzu haka in na je na roƙa zai bani? Ya ce ƙwarai kuwa. Na ce to ina yake? Ya ce yana cikin kabari. Na ce to me yasa ya mutu? Ya ce to wannan kuma gaskiya ne. Saboda haka na ce mishi ai ba mai ba da haihuwa sai Allah. In kana neman wata buƙata Allah kake kaiwa. Ƙarshe na soma mishi wa'azi. Kenan ga al'umma nan mafi yawa musulmi, ƙasan musulmi, amma sun je suna roƙon kabari. Kamar yadda malam ya bayyana mana, kabarin manzon Allah in ka je ba a da ka yi tsayuwan sallah a gaban manzon Allah a kabarinsa ba, sallama za ka mishi kawai. In ka ce ya Rasulullah ka biya min buƙata ka yi kaza, ka yi shirka, ka haɗa manzon Allah da Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad. Allah kar ka sanya kabari na ya zama wani gunki da ake bautansa. Kafin ya bar duniya sai da ya wannan. Shi yasa in ka je ka ce sallama kawai za ka yi. In ma wani ya aike ka, ka je ka gaida manzon Allah, ka ce kafin ya aike ka yi wa manzon Allah salati a inda yake. Allah ya sanya akwai mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum, suna isar wa manzon Allah da saƙon salati duk inda kake cikin sauƙi. Wani bawan Allah ya je kabarin manzon Allah cikin mutanen Maghrib, ya ɗauko wani littafi yana kirgawa, wani daga garinmu ya ce in gaishe ka ya Rasulullah, wani ma yana gaishe ka, wani ma yana gaishe ka. Sai wani ya dafa shi ce ka yi haƙuri ka yi sallama kawai, ka gaya musu su su yi wa annabi salati. Saboda haka ya ku yan uwa, karantar da mu irin wannan ba inda za ka same shi sai a irin waɗannan majalis na Ahlus Sunna wal Jama'a. Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara sanya albarka, Allah ya ƙara taimako. Kamar yadda ya faɗi, shekara da ta gabata ba mu samu daman wannan ziyara ba, kuma shekarun baya an yi ta corona, an yi ta abubuwa iri-iri. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa corona ta tafi kenan baki ɗaya. A yi ta mana ainihin wato karantarwa, mu ta samun ci gaba mai yawa har Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da sunna a ko'ina cikin wannan ƙasa. Kuma da ƙarshe ina ƙara jan hankalinmu da dagewa da addu'o'i da istighfari da neman gafaran Allah subhanahu wataala. Kuma muna dab da lokacin da watakila kafin wani Ramadan na gaba za a yi zaɓe. To wajibi ne mu nemo katin zaɓe, sannan mu zaɓi mutanen kirki, mu yi ta addu'a. Kuma yayin da yanzu 'yan siyasa suke ta consultation, su je nan suna neman ya wa za a zaɓa, wa za a zaɓa, mu kuma mu kai ƙaran su wurin Allah. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi su nagarta. Shugaban ƙasa zai gama, sauran wasu gwamnoni za su gama a ko'ina. Ya Allah, ba mu da zaɓi sai abin da ka zaɓa mana. Wannan wata da muke ciki Allah na karɓan addu'o'i. Mu dage mu yi ta addu'a cewa ba mu da dabara, ba mu da hikima, ya Allah ka zaɓo mana wanda yake yafi alkhairi. Halin da muke ciki na insecurity da taɓarɓarewar tattalin arziki da abubuwa iri-iri, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana wanda zai zamanto ya biyo bayan wannan shugabanci. Allah ka shugabantar da wanda zai zamanto alkhairi gare mu. In mun dage mun yi ta addu'o'in tun yanzu, ba wai wane muka ce Allah muke so ba, da irin mai neman aure ce ya Allah mata kaza nake so, a'a, istikhara dama aka ce kai ka nemi zaɓi. Yanzu mu kai al'amarin mu ga Allah, Allah ya zaɓa mana abin da fi alkhairi. Mu yi ta addu'a. Wayannan ɗauke ɗauken mutane da ake yi da abubuwa iri-iri da ake yi, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Mun tuba mun koma zuwa ga Allah, Allah zai tausaya mana kuma ya gafarta mana. Sannan masu yin wannan, in masu shirya ne Allah ya shirya da su, in ba masu shirya ba ne Allah ya mana maganin su. Ina fatan Allah ya ƙara maka jagora cikin wannan karantarwa, Allah ya mana jagora baki ɗaya, Allah ya ba da ladan zuwa a saurara. Gaskiya muna jin daɗi da yadda muke ganin al'umma suke fitowa. Wannan akwai ƙarfafawa ga mai da'awa wurin karantarwa, ya nuna ana fahimtar karatun, ana kuma ainihin wato iya ƙoƙari a ga cewa an yi aiki. Ina fata Allah ya ba da lada. Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Mai karantarwa da masu sauraro duk ana tarayya cikin alkhairi. Allah ya ba mu ladan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.